Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Shirin Abokin Tafiya shiri ne wanda ke duba akan al'amura daban-daban waɗanda suka shafi al'umma kai tsaye. A wani ɓangaren mukan ɗauko abin da ke faruwa wanda yake damun al'umma ko kuma yake ciwo al'umma tuwo a ƙwarya. Duba ga yanayi da ake ciki musamman a wannan ƙasa tamu da ma duniya baki ɗaya, bisa la'akari da yadda wannan cuta aka mai da hankali kacokan a kanta, duk da kasancewar akwai waɗansu al'amuran da ya kamata a duba waɗanda sun fi cutar illa kamar yadda masana da kuma masu hangen nesa ke faɗin hakan. Hakan ya sa muka karkata akan wannan al'amari, kasancewar har yanzu ba a kai matakin da za a ce an samu daidaito kamar yadda al'umma suke buƙata ba. A wannan rana, kamar kullum, kamar kowane lokaci, mukan gabatar muku da wannan shiri a dukkanin ranar 16 ga kowanne wata. Muna tattaunawa da ɗan gwagwarmaya kuma masani mai fafutuka akan al'amuran al'umma, duk da kasancewar akwai ɓangaren da ya shahara ya shura wanda ɓangarensa ne na musamman, amma muka ga ko ya ga dacewar ajiye wancan ɓangare tare da ɗaukar maslaha ta al'umma, kasancewar al'ummar su ne mafi rinjaye kuma su suka fi wato shiga wani hali musamman a yanayin da ake ciki a yanzu. Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, shi muke tattaunawa da shi, kuma shine shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farm Nigeria Limited a nan Kano. Alhaji, barka da wannan rana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. جماعة، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ya sallama a gare ku, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun ɗauko maudu'i, ko in ce kusan watanni 3 kenan muna tattaunawa akan wannan batu. A wannan rana ma batun kenan, kasancewar wato har yanzu a iya cewa a'i ba a fita ita daga rogo ba. Na'am. To, Alhaji, ga yanayin da ake ciki musamman a halin yanzu, mutane sun shiga wani yanayi wanda a iya cewa wato kamar koma baya ake samu a yanayin yadda ake tafiyar da rayuwa, musamman fannin nema, duk da cewar a shirye-shiryenmu da suka gabata ka yi maganar cewar wani samunsa ɗan ƙanƙani ne, har sai ya fita zai samu abin da zai samu. Ba mamaki gwamnati ta kalli waɗancan kalamai naka har ta ga dacewar ware wasu ranaku don ganin an bar al'umma su sarara. A jiya ko a shekaran jiya, gwamnatin jihar Kano ta ƙara saka ranar Litinin a matsayin ranar da za a iya fita domin sararawa al'umma su samu sauƙin raɗaɗin halin da suke ciki. Shin kana ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wannan yanayi da ake ciki?
Za dai ta biya, saboda ita matsalar yanzu ba ma ta Kano ba ce, ta duk arewacin Najeriya ce. Saboda wannan kulle-kullen da aka yi a jihohi da rufe tsakanin jiha da jiha ya kawo ba a zirga-zirga ta kawo kayayyaki da na buƙatar jama'a.
Na'am, kamar me da me?
Kaya na buƙatar jama'a: masara, dawa, gero, yauwa, da duk wani abu da ake sayi na abinci, za ka ga farashin sai ya hauhawa.
kayan abinci,
Ba ba mu da su ba ne a ƙasar nan. A'a.
Kuma an amince a
Wannan rufe-rufen shine da ya kawo shi. To, a yanzu magana da nake maka, kwanan masara ₦400 ne, kwanan dawa ₦360 ne. Saboda haka in za ka sayi buhu, kana zancen masara, kana zancen wurin 16,000.
Saɓanin a da nawa ake sai da shi?
Saɓanin a da yana 8,000, 9,000 zuwa 10,000.
Ya kusa ninkawa.
Yauwa. Ni mai kiwon kaji ne, saboda haka masara abin saye na ce, farashin ta ya riɓa biyu. Masarar da na saya da kaka ₦78, yau 150 ce. To, yaya zan yi da tsuntsayen da nake da su? Mai tuƙawa ya ce yaya zai yi? ₦400 ba aka ce. In ya fita ya yi fafutuka, ƙila ₦200 ma zai samu. To, ya zai da ransa? Saboda haka ita wannan cuta COVID, ni ban ce babu COVID ba, ban ce kuma ba ta kashe mutane ba. To amma sai a sa sikeli, wanne ne ba wanne ne ba, wanne ne yafi wani. Shin COVID ɗin nan tana kashe mutane ko kuma yunwa ma tana kashe mutane? Kaga A nan ɓangaren akwai COVID, a nan ɓangaren akwai yunwa, akwai taraddadi, akwai babu, wacce duk za ta iya sa ɗan adam ya shiga halin ha'ula'i a jiki, a lafiyarsa, a duk wani abu na shi. Saboda haka masu mulkin ƙasar nan ya kamata a ce sun duba, sun auna COVID ɗin nan. Duk yau fa a Najeriya maganar da ake maka, duk maganar da ake maka, ba a kai mutum 1,000 ba su mutu ba. To aka kama miliyan 200 a kulle, mutum 200 su riƙa shan wahala akan waɗannan mutanen. Ko a ina, ko cewa aka yi ku fidda wanda za a yanyanka muku mutum 1,000 don ku samu lafiya, sai a fitar. Mu da muka gaji sai mu tafi. Amma magana ta gaskiya ita ce, duk sassautawa da aka yi, ai a ɗarɗar ake. Yau an buɗe, gobe an kulle. So ba wanda yake a sake. Kuma in ka bi hanya yanzu, in ka zo a nan Kano, in ka fita ranar da aka ce an kulle ɗin, ka bi titi ka ga yadda ake yi. Wannan kullewar ta jawo yara sun zama, in kana GRA ba za ka sani ba. Mu da muke cikin gari mu muke gani, yara sun addabi iyayensu, an sa su suna ba makaranta, saboda haka suna zuwa suna abubuwan da bai kamata su yi ba. To kaga tarbiyyar ma da aka daɗe ana yi ana sana watsa ta saboda duk da COVID. Yanzu an ce an buɗe gidajen kallon bal ko gidajen kallo, to ba buɗe makaranta ba. Bal ta fi makaranta? In ka bi yanzu cikin garin nan, za ka ga makarantu da yawa sun buɗe suna karatu su na islamiyya. Jiya na taho daga Dawakin Tofa, a Dawanau akwai makarantu biyu da na ga suna karatu. Okay? A nan na gani, na gani a Gigimi, na gani a Badawa, na gani a nan unguwar ma, na ga wanda suka sa su uniform. To mu ma muna da makarantar islamiyya, amma kawai muna bin doka ne dan an ce kar a buɗe. Amma yaran suna nan sun buwaye mu, iyayen suna nan sun buwaye mu, a zo a yi karatu, a zo a yi karatu. A buɗe a saki jama'a, a buɗe a saki jama'a. Idan aka ce in za ka shiga kasuwa ka wanke hannu, ina ruwan yake za ka wanke hannu? Siya za ka yi ka wanke hannunka? Ina ka samu kuɗin da aka sa ka wanke hannunka? A riƙa dubawa ana ganin yanayin yadda mutane suke ciki. Ba kawai ana talla a rediyo ana cewa ka wanke da ruwa mai gudan yawa. Wanne ne ruwa mai gudan yawa? A ina ka samu ruwa mai gudan yawa? Na fiya wata mutum ki sa sha. So in ma ka ce ya wanke, yana ma da kuɗin da zai wanke. Saboda haka magana ta gaskiya ita ce, ni dai a ra'ayina na Aminu Adamu ban gamsu ba. Kuma Ban gamsu da cewa a kulle mutane ba, a sake mu.
Baka gamsu da me ba?
In ma mutuwa za mu kai mu mutu, ba dole za mu mutu ba ne ne. Ko ita COVID ɗin nan ita kaɗai ce cuta? A yanzu mutane suna mutuwa, an san dalilin da sa suke mutuwa. Na ga wani rahoto da aka buga, wai mutanen federal government masu wannan cutar sun ce wai mutanen da suka mutu a Kano sama da kashi 6 cikin 10 COVID ce ta kashe su. A ina suka sani? Wani ma sun san an binne shi? Makabarta fa suke zuwa suna ƙirga mutanen da aka ce sun mutu. To a ina ka samu samfur ɗin da suka gwada shi? Gaba ɗaya ma mutum 300 suke iya gwada. Jiya ne aka ce an za a iya gwada mutum 300. Saboda haka a duba, a sake dubawa, a saki yara su je makaranta, mutane su ci gaba da harkokinsu na yadda suke yi. Yauwa, duk wani mataki da za a ɗauka na kariya ko na ba da magani a ɗauka a bayar, amma kawai kullewa a gaskiya ba mafita ba ce.
To, kana gani dai yanzu misali irin kamar ƙoƙari da za a ce gwamnatin na yi a wajen ganin ta sarara wa al'umma ko ta ba da dama an sarara, har gashi ta ƙara ranar Litinin a matsayin ranakun da za a iya fita. Baka ganin hakan kamar wani sassauci ne?
Yancin ɗan adam, yancin ɗan adam bai yadda a kulle kowa ba, kaji?
Kuma
Yanci na ne a barni in zirga-zirga. Yanci na ne a barni in ma cutar ce ta kashe ni. Muke zuwa mutane suna tare mu a daji, suna sace mu, suna kashe mu. Me yasa ba a kare mu ba? Sai akan COVID za a zo a kare mu? Ka bar ni in fita in nemi abinci na. Wani abu kuma ya rage na. In ka je asibitin magani ake baka? A baka magani. Kai za ka yi fafutuka ka saya. Ga ƙananan asibitoci na kasuwa sun cika ko ina da ko ina. Ko mun talaucin ka nan za ka je in baka da lafiya. A kare shi wani, a bashi rigakafin yayi. A bashi ruwa mai kyau ya sha. Amma sai a zauna kawai ana abu na san yadda rai yake so. Dan mu muka zaɓi gwamnati ba. Saboda haka mun zaɓe ta ne ta yi abin da muke so. Ni na tabbata yau in za ka tsaya ka tsi mutanen Kano ka ce a zo a yi layi, wa yake son a kulle, wa ba son a kulle, wallahi ba ka samu kowa a layin da yake kulle ba. Sai wani mutum samu yake a dalilin kullewarsa. Saboda kaga ai mutane ake yi mulkin. Saboda ka su abin da mutane suke so shi za a yi musu.
Kai da aka zaɓe ka zaɓaɓɓe ne, so kai abin da mutane suke so da suka zaɓe ka kai musu. Ba su zaɓe su don ka kulle su ba, ba su zaɓe ka don ka riƙa cewa ga ranar da za su fito, ga ranar da ba su fito ba. Ba su zaɓe ka ba su ce ka hana su zuwa kasuwa. Ba su zaɓe ka ba don ka ce masa ba zai fito ya nemi abincinsa ba. Wani irin abu ne? A gaskiya ba daidai ba ne kawai. Ko ma me za a ce, ni wannan ra'ayina ne, kuma ina da yancin faɗi ra'ayina a matsayin tsarin kundin mulki na Najeriya, na kuma faɗa.
To, masu kallon mu, kada ku shafa, shirin Abokin Tafiya kuke kallo, inda muke tattaunawa da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss. Tattaunawa muke yi akan batu na dokar kulle wanda aka yi a nan jihar Kano da kuma sauran al'umma. Duk da kasancewar akwai maudu'i ko batutuwa da ya kamata a tattauna, amma ya duba maslaha ta al'umma tare da zaɓen abin da ya kamata a yi magana a kai domin a sama wa al'umma mafita, ko kuma ya yi magana da yawun mafi rinjayen al'umma akan abin da yake damun su. Za mu ɗan sha ruwa kaɗan mu dawo, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren gidan renon kajin Nana Farm wanda babu kamar sa a Afirka. Don haka sai ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. A halin yanzu muna cikin katafaren gidan kajin gonan Nana Farm, inda ake renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji. Gidan gonan Nana Farm muna renon kaji zuwa makonni 14, 15, 16. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu da abinci mai tsafta da rai da lafiya. Kuna siya babu jimawa za su fara yi muku kwai a kullum. Muna da gonar da muke samar da kwai kamar yadda kuke gani, wanda muke sayarwa 'yan kasuwa masu hada-hada na gida da na waje. Idan kuna da buƙatar renon kajinku, mun ware katafaren gidan kajin gona domin renon kajinku ko da sun kai 200,000 ne. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya a hanyar Dawakin Tofa a garin Kano, ko kuma lamba 08034082006, ko kuma 08099630363. Idan kuma kuna buƙatar kwai, za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka: 07068228662. Kar ku manta, gidan gonar Nana Farm ba ma zulaƙin kwanakin renon kajinmu. Sannan muna da ƙwararrun likitoci domin kula da kajinmu.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To kafin mu je wato sashen talla, kana magana akan baka gamsu da tsari na dokar kulle a matsayin hanya ta mafita akan wannan doka ba, akan wannan wato cuta. To shin idan muka kalli kamar dokar da aka yi a baya, za mu kalli waɗansu abubuwa guda biyu. A baya akan iya samun mutum 10, mutum 5 musamman a jihar Kano, wato ƙasa da haka, waɗanda ake iya samu masu ɗauke da cutar kamar yadda suke bayyanawa hukumomin. A yanzu kuwa da aka samu ma, wato a wancan lokaci kaga an fi tsaurara dokar kullen wanda aka ce babu shiga, babu fita, babu kuma zirga-zirga, har aka zauna tsawon satuttuka ba tare da an fita ba. To a yanzu gashi an ba da dama, kuma akan ci gaba da ana ci gaba da samun masu ɗauke da wannan cutar. Kana tunanin wato dokar kullen ba ta tasiri wajen rage yaɗuwar cutar kamar yadda su suke kallon hakan a matsayin mafita?
Malam Abubakar, a Kano fa har yanzu mutum 1000 ne. Gaba ɗaya jihar Kano mutum 1000 ne aka ce. A Ciki ma 400 da wani abu sun samu lafiya, an sallame su. Saboda kaga mutum 600 ne, 50 ne ko 60 sun mutu. Ta kuma shikenan sai a kama gari a gargame. Wani tasiri za ta yi? Cuta cuta ce, wanda Allah zai kama zai kama, ko ka kulle ko baka kulle ba. Kuma meye kullewar? Kullewar me ta haifa? Duk abin da kake gudu ana yi ba a kulle ba, shi ake yi da a kullan.
Kamar me?
Ba ka son cuɗanyar mutane. To a cikin gari a shigo a gani suna nan suna zaune akan tabarmi, majalisi majalisi. Ba shi ake gudu ba ne ne? To in ka ƙyale su ma suka je kasuwa, majalisi majalisin za su yi. In ka ƙyale shi je wurin sana'arsa, kila ma ba zai majalisin ba, kila mai walda ne, yana walda sa ki ki ki, ba wanda zai zo ya dame shi da surutu. Amma nan ka hana shi ya tafi waldar, ka hana shi ya tafi inda za shi ya nemi abincinsa. Saboda haka unguwarsu za su zauna su sa katuwar tabarma a riƙa hira. Waɗansu su yi kwado, waɗansu su yi, waɗansu masu imani suna su yi ɗan karatu. Ta amma kawai abin sai ya gundure ka, kawai kana zaune ni ƙato ya tashi sun safa har yamma ba abin da ya yi, ba dole ba ne ya ji jikinsa ba daɗi. Wani in ya shiga gidansa ma aka taba aka yi masa magana masifa zai, saboda ba shi da kuɗin da zai ba su. Sun suka yi masa magana ni kullewa fa bata cikin abin da aka yi da aka kulle a Italy. Mutanen da suka riƙa mutuwa kullum ana kullan. So yanzu ma sun sassauta. Shi wani abu da aka ƙi a fuskanta ko kuma aka fuskanta aka ƙi yadda shine shi tattalin arziki na ƙasa ko na jiha ko na gari duk ya dogara ne akan yadda yanayin mutane suke. So idan da akwai cuta ka hana su walwalar su ne su nemo abin da za su ci, tattalin arzikin yana daɗa lalacewa. Yanzu mu a nan Najeriya komai ya ƙara farashi, kai kuma an hana ka ma ka samu kuɗin. So in ma ka samu kuɗin ba za ka iya sayan abin da kake saya da ba. To me abin ya haifa? Ci gaba ko ci baya? Yanzu masarar nan kafin a tafi nawa ce? Ba ta kai 200 ba ko? To yau gashi ana cewa 400 kwanan masara guda ɗaya. Shine fa in kana neman shinkafa sai a riƙa maka zancen ₦1,000 Nawa mutane suke samu?
Da wani abu.
A mutane in ka ba mutum yana ɗaukar kankara tun daga safa yamma, nawa ake bashi? ₦1,000, ₦1,200. To ya ji ya sai ya auni shinkafa ta ₦1,000. Kullewa ni a wurina ba ta haifi kamai ba. Su dai waɗanda suke cewa a kulle kai, wani fanni na kimiyya suka bi su likitocin suka ga cewa cutar nan tana yaɗuwa? Saboda ni dan ka gwada mutum 200 a rana, ai ba za ka ce gari kamar Kano shikenan ba, ai mutane suna karuwa da ciwon. Ko haka ya kamata yi. Saboda likitoci za su fito su yi magana, wanda yake gwamnati aiki, abin da gwamnati ce sai faɗa. Amma a fi sabilillahi a duba a gani, mutane suna ana takura ka kamar wani ɓarawo, kai ba sata kai ba. A ce wai ka zo ka kasa kayanka, wani ya sa uniform kawai yana cewa ka tashi. Duk wani mai uniform yana kan titi, duk wanda yake sa uniform kowace iri ce yana kan titi, har ɗan su kawo ma akwai akan titi saboda akwai haiba ko. To gashi nan ga yan adaidaita nan, ka fito da aka kulle kai kallo, saboda su suke yi, saboda sun riga sun fuskanci yadda abin yake. In suka zo za su yi dan isani za su wuce. Saboda kai dai mai hawan kai aka sake ɗora wa nauyi, saboda abin da za su bayar akan fita abin da za su caje ka za su ɗora. So ta ko ina ba ka tsira ba. So in ana son ka tsira kuwa, kai ne mai abin, sai a sake ka ka tafi. In cuta fa ba za ta hana rayuwa ba. Magana ta gaskiya, in za a killace, a killace mara lafiya. Da can muna zaune a nan garin, ai akwai asibitin da ake cewa asibitin Azana, asibitin Zana, sorry, asibitin Zana shine akan kwanar Waza Head da France Road, Infectious Disease Hospital. To waɗanda ba su lafiya nan ake kai su a tare su, ba ma za a yadda ka shiga ba. So masu TB, fuka da wani ciwo dai wanda aka san zai yaɗu, sai a kai su nan. Amma a kama gari gaba ɗaya a garkame.
To yanzu misali, idan wato dokar kulle kana ganin ba mafita ba ce, menene mafita?
Mafita ka saki mutane, ka saki mutane su je su sabga su. Ai yanzu Malam Abubakar, in aka haifar maka ɗa yau, dan kana tsoron kai tari, sai ka sai maganin tari ka ta dura masa, suka jira ya tarin ko. So mu ba ciwon nan gare mu ba, an ce yana yaɗuwa, sai ma ka yi ka kare ba kamar san ka kare ba. To so menene abin tsoron a ciki? Wanda ya ta kamu bai ya sani shikenan, inda magani a masa, in babu magani a ta masa addu'a. Amma kulle ba mafita bace.
Mafita shine ka saki mutane su je su nemi abincinsu. Wanda zai samu ciwon zuciya a dalilin yana kallon iyalinsa ya rasa yadda zai musu. Akwai bila adadin. Ok? Kuka mutane suna dafa shinkafa, wanda ya samu shinkafar ya dafa ta ko da ɗan gishiri, ba mai ba yaji, a ci haka. Haba, haba. In masu mulki suna gidajensu na gwamnati ana komai nasu yana nan. Mu da muke cikin gari ba haka abin yake ba. Sai mun fita mun nemo kuɗin haya yana nan ya gagari mutane, waye zai biya musu? Su 'yan kasuwa masu ƙananan jari da aka kassara su aka karya su, wani tallafi za a ba su su farfaɗo? Mai sai da mangwaro, mai sai da karas, mai sai da tattasai da tumatir a gefen layi, shushayin duk da aka hana su tafiya, wani abu za a kawo musu? Sun cinye jarin.
Ba a ce an ba da tallafin rage raɗaɗi ba?
Wa aka ba? Kai ɗan jarida ne, ka zaga ka nuna mutum ɗaya da ya ce ya karɓa. Ni dai a nan gaba ban gani ba.
Hadda abinci aka ce an raba.
Shi ne nake ce maka, ni dai ban gani ba. In an bayar to, ni ban ga wanda aka ba ba. Su waɗanda suka gani sun gani, amma ni a nan unguwanmu da akwai mabukata da yawa kuma ban ga an ba su ba. So in kuma an ba su, a nuna mun inda aka ba su, a lokacin da aka ba su, suwa aka ba, sai mu gani. Ba ina faɗa ba ne, ba adawa nake ba. Jama'iyyar da take mulki ni ma a cikinta nake, har kati gare ni, har kuma taimaka mata ne ta hau mulki. Ba gori nake ba, amma kaga ba harka bace ta adawa, harka ce ta tsage gaskiya. Gaskiya halin da mutane suke ciki, in baka cikin su baka sani ba. Duk yadda za a kai maka rahoto, za a kai maka rahoton da kake son ka ji ne ake son ka ji, ba wanda yake shine zahiri ba. Saboda haka zahiri mu muke tare da mutane, zahiri mu muke ganin abin da yake faruwa da su zahiri, so kuma za mu faɗa zahiri.
Menene shawararka?
Shawarata, wannan takunkumi da aka ɗage na makaranta, na kasuwa, na fita, a ɗage shi, mu dawo yadda muke da sakaka. In cutacce mai ta'adda, a nan garin malamai ne, ba ma sai ka ba da kuɗi za a yadda ba. So mai ta'adda, Allah ya kare mu. Ko Allah ba namu ba ne, yana jin mu fa, mun roƙe shi ya ƙi mana. Saboda haka takura ɗan adam ba mafita ba ce. Wannan kayan abincin a kawo su yadda za su isi jama'a. Wallahi mutane suna cikin uwa ba. In ka je kasuwa ribibi ake yi na hatsi. In ka je kasuwar ƙauye da suke ci, zaka ga 'yan Dawanau sun je suna sayewa saboda su zo su gallaza mutane. In ka je Dawanau yanzu zaka ga kowace rumfa akwai masara a take da ita, amma kuɗin sayan shine babu. So kuma me ya haifar da haka? Wannan tattalin arziki ba ƙarya ba ne. Turawa da suka fuskanta yanzu Amerika sun buɗe, ko mutuwa za a yi sun ce a mutum ba su rufe ba. Kaga zanga-zanga da ake ta kashe wani baka fata da aka yi, menene ba a yi? An ce coronavirus ta tashi. Mu mun aramin yafa ne. Mutanen da suka yi coronavirus a Italy ma ba su yi a Afirka ba, gaba ɗayan Afirka. To kawai kuma don sun ɗauki mataki wani iri, mu ma sai mu ɗauki irinsa. Inda coronavirus yadda ta kama Turawa haka take kama mu, da yau kai mutum nawa ne za su mutu nan? A Amerika wasu da mutum 100,000 ne suka mutu. Duk da asibitocinsu, duk da kimiyyarsu, duk da wane ne da tsaftar da ruwan da wane ne. Munan gashi babu ruwan, babu tsaftas, ba asibitin, har mutum 50 ne suka mutu a Kano. To kuma shikenan sai a ta wahal da mu, ana gara mu akan mutum 50 sun mutu. Ba za a ban mu je mu nemi abincin mu ba. In na wuce wannan irin an da aka tsatsare a hanya ɗin nan, kuma in ka je kan hanyar ma inda aka tsatsare abun ma ya fi ba hankali. Daga babban layi na Kurna zuwa Multara sai ka samu checkpoint 10. To ina menene? Me ake dubawa?
Kuma ana takaita zirga-zirga a yankin.
Wani zirga-zirga ake takaitawa? A hankali ma za ka ɗauka ba wani ba wani ba a kulle kowa ba. Wallahi tala ai shi ne nake wallahi ta buses ƙananan wannan high size ɗin nan da kuma wannan masu kiri kiri, wallahi su ma tafiya suke. Masu a ce da masu a daidaita har layi yake su zo shan kai irin yadda suke yi da za ka ga su zo suna shan kai. Kuma ƙato da gora ya tsaya a gefe, ɗan sanda ya tsaya a gefe, waye ya tsaya a gefe, har da yan scout na gaya maka. Abun dariya, yaro ya tsinci haƙuri.
To a wannan lokaci wace shawara za ka ba al'umma wajen ganin sun kare kansu Daga kamuwa daga kowace irin cuta ma, ganin cewar wato ko gwamnatin na ganin al'umma za su iya yin sakaci da lafiyarsu ko kuma sakaci da kula da hanyar da za a iya kamuwa ne yasa suke ɗaukar wannan mataki.
Ni wannan kalma ta sakaci akan lafiyarsu, da duk ba su yi sakaci akan lafiyarsu ba sai akan COVID. An yi sankaro, an yi kwalara, an yi lasa, an yi wacece, duk ba su yi sakaci akan su ba. A saki mutane, su mutane su suke kula da kansu, ba fa kula ake da su ba. Wani asibiti zaka je a baka magani kyauta? In kana son mata ga su nan masu awon ciki, in suna son su je asibiti a duba su, da asuba suke asubanci su fita, kamar dubawa shanu ake musu. Ta yaya ne ina rashin lafiya, ina kiwon lafiyar ke? Shikenan sai akan COVID kuma sai a tsawala a ce COVID, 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 COVID. Ni na tsani COVID ɗin nan ma wallahi tallahi, ba ko sunan ba na san ji. Ko shikenan ba mu da wani abu, ba mu da wani muradi sai COVID. COVID ɗin nan ba za ta wuce ba. To yanzu in aka ci gaba da kulla sai yaushe za a buɗe? Ga damuna ta zo, ke noma za a yi, ba taki, ba taki. Manoma suna kokawa, buhun taki naira 16,000, 17,000. So ya za a yi noma? Ka takura su, in sun fito sai an musu haka haka haka. Ai ba duk manomi ba ne yake zaune a inda gonarsa take. Mutane da yawa suna cikin gari, suna tafiya daji su noma, kuma ba su da hanyar da za su samu ma takarda ta cewa an ba su damar su je su noma. Ba 'yan ƙungiyar manoma ba ne. So ya za a su je su noman su? In ba mu noma abinci ba mun shiga uku, wallahi tallahi. Wallahi in ba mu noma ba mun shiga uku. So a sassauta mutane su a ɗauke mutane su tafi sai noman su. Wanda ya mutu kwanansa ne ya ƙare. Amma
To a wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba, wata na gaba idan Allah ya kai mu. Insha Allahu sai mu ga idan hali ya yi mu ɗora akan abin da ya dace wanda ya shafi daidai da lokacin.
Jama'a, mun rabu da kiwon kaji, magana kiwon kaji, saboda yau watan mu 3 muna magana COVID. To ni ma COVID ɗin ta fara isa ta, amma har yanzu gashi nan a kulle muke. Ni ban san lokacin da za a buɗe mu ba gaba ɗaya a ce mu fita mu sabgan mu yadda muka saba yi da. Sai COVID ta wuce, COVID waye waye san lokacin da ta wuce. Saboda haka ni dai ina kira, yadda kake ƙoƙarin kiyaye kiwon lafiyarka, kai ƙoƙarin ka kiyaye ta a yadda kake tafiya. Yawwa, in an ce ka wanke hannu, kana damar, kana da ruwan da zaka wanke hannu, ka wanke hannu. In za ka iya ƙauracewa, ka sa takunkumi yadda suka ce ka sa takunkumi, sai ka sa takunkumi. In za ka iya sayan takunkumin, ka sa. Kuma in aka je kasuwa an ce ka tsaya a nesa nesa, in sallah za ka yi ka tsaya nesa nesa, duk da an ce ku yi, in za ku yi sai ku yi. Amma dai ni mafita a wurina ita ce kawai a ƙyale mutane su sabga su. Abin da ya faru a wata ƙasa ba lallai ba ne ya faru. Da akwai ƙasashen Afirka da yawa da ba su rufe ba, kuma ana nan ba mutuwar ake ba, kuma akwai COVID ɗin. Wannan COVID ɗin yanzu ne da turawa suka kawo feleke. Shi fa bature mura ma kashe shi take. Wannan mura da kai za ka yi kana tafi kana aikinka, shi in kai kashe shi take. Sai ya yi mata allura, ya yi mata rigakafi. Mura fa wannan ta face hanci da waye. To saboda haka yanayin jikinmu da nasu ba ɗaya ba ne. Kuma COVID ɗin nan ko mutum mahaukaci ne shi ya san yadda ta kama tura ba haka ta kama mu. Yadda take musu aika aika ba haka take mana aika aika ba. Ba wai karewa bace da aka yi. Saboda karewar da aka yi, duk abin da aka kare an kare dokas. An kawo mun kaya daga Lagos wanda ba su shafi harkar abinci ba. Na sai kayan janareta daga Lagos an ka ɗauko an kawo mun, kawai an caje ni kuɗi mai yawa. Na sai kaya daga Kaduna an kawo mun, so duk da rufewar El Rufa'i. So kaga duk ba samai da mutane waɗansu sakarkaru da Allah da annaba gwamnati a sassauta mana, kuma mutane ku yi iyakacin yadda za ku yi, yadda dai ba za a ce ka karya doka ba, ka yi dai tun da gashi kun gani kuma kun zauna wata 3 kun ga yadda rayuwar take tafiya. Saboda haka a kula da su waɗanda suka ce masana ne, ba san inda suka je suka sani ba, saboda tare da su muka sani. Amma dai a kula, in suka ce ga shawara, in za ta yi a bita sai a bita, in ba za ta yi a bita ba kuma ka yi ka hada da addu'a. Allah ya kare mu gabaki ɗaya.
To amin amin. Masu kallon mu a wannan lokaci za mu yi bankwana da ku a cikin wannan shiri mai albarka daidai wannan lokaci. A madadin bakon namu, ko in ce ba bako ba ne ba, Alhaji Muhammad Aminu Adamu wanda aka fi sani da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farm Nigeria Limited, gidajen gonar da ke siyar da kaji masu kwai waɗanda suka tasa, in mutum ya siya ba tare da ɓata lokaci ba za su fara yi masa kwai. Haka zalika ana sai da ƙwan ma ga mai buƙata. Kuma lambar da za ku iya samu ita ce domin kaji, wato 080 3408 2006. A madadinsa da wanda ya sada mu da ku, Ahmad Haisan Buhari, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Bisalam.